Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu, babi na 12. To sai ki sanya mishi sunan da ya yi miki, kuma idan baki man shiru ba sai na cinye idanunkin nan mai kama da na Elisa. Sake zaro idanu waje na yi ina raba su akan shi kafin na tura mishi baki na ce, ni wallahi na gaji da zaman garin nan. Haka kawai mutum ba a sanya shi a makaranta ba sai zaman gida. Banza yi da ni, na kuma ci gaba da mitar don na fahimci ba magana zai min ba. Ni fakin yayi tare da juyawa ya tsare ni da ido. Haɗiye yawu na yi cikin tsoro. Saka hannuna na yi akan baki na alamun na yi shiru. Ba shi kenan ba, inda ba wani abu ba ai magana ta ƙare. Abin da na fahimta, shi mutum ne mai matuƙar kawaici da rashin son magana. Idan na cire wannan abin da yake min na taɓa min burodi na, to mutum ne mai matuƙar kamewa. Sai dai ban san dalilin shi na taɓa ni, kuma yana da masaniyar saboda gudun haka na biyo shi, amma gashi nan shi yana ƙoƙarin min abin da bai dace ba. Mun je wani kasuwa ya saya min abubuwan amfani a ciki har da kayan girki, sannan ya kalle ni. Babu abin da yake so ne? Gobe abokaina za su zo cin abincin dare. Kallon shi ne kafin na ce, to ka san dole ka nemi nama, sai kayan kamshi da kayan miya. Shiru na yi kaina a sama sannan na ce, har da abubuwan yin salat. Jan kumatu na yi muka ci gaba da tafiya. Ina sayan kayan da na lissafa har muka gama za mu wuce na ga wani katon taddi. Dawowa na yi na ɗauka, kallo na yi cikin mamaki. Ɓata rai kamar zai man faɗa sai kuma ya fasa. Duk kuɗin ya biya sannan ya riƙo kayan muka fita. Daga nan gidan wani abokin shi muka wuce. Turawa ne, matar ta haihu. Muna isowa ƙofar mansion ya kalli cikin dakiyar fuska ya ce, za mu shiga cikin gida, ba na son na jikin yi magana. Gyaɗa mishi kai na yi, ban ce komai ba. Tunda muka shiga gidan ya yi min kyau, ga komai na gidan white and black. Muna zuwa suka fito da yaron mai kyau. Kalla yaya Amidu na yi kamar zan yi kuka, ce, yaya Amidu, yaushe za ku haifa mana baby kamar wannan? Da yake ƙasa ƙasa na yi mishi magana, yaron ya yi miki kyau ko? Gyaɗa kai na yi cikin farin ciki. To ke ki haifa min mana, ya faɗa min. Zara ido na yi cike da tsoron shi na kalle shi, yaya, ka san me ka ce kuwa? Ni yar karama da ni ce zan. Sai na ji nauyin faɗar kalmar. Bai ce min komai ba har muka gama abin da ya kawo mu da za mu tafi. A hanya ne na jingina da kujera tare da lumshe idanuna. Hannun shi na ji a saman cinyata. Shafa cinyar yake a hankali, kin ce kina son bebin ce? Janye hannun shi na yi saboda na ji shi a cikin tsakanin cinyoyina. Yaya, ni ba na so. Bebin ne baki so? Gyaɗa mishi kai na yi. To yaushe zaki bani bebin? Ai sai na girma. Zaki iya mana, ba lallai sai kin girma ba. Oh oh. Ga matarka ta baka bebin, ni na yi yarinya. Allah kin yi yarinya? Eh, haka mami ta ce min lokacin da matar Jalal ta haifi bebinta ba rai. Gaskiya kam kin yi karama, in so samu ne ba dan yar da a miki aure ba sai kin cika shekaru 20 kin yi hankali. Kallon shi ne kaɗan sannan cikin sanyin murya na ce, yaya, ni ba na son kana min abin iskancin nan, babu kyau, wuta mutane suke shiga, ko kana son ka shiga wuta ne? Ƙura min ido yi sannan ya ce, baki son ina taɓa ki ko? Kiɗa mishi kai na yi, ƙwalla na cika min idanuna. Shikenan, insha Allah ba zan kuma taɓa ki ba sai da yardar ki. Tab, yaushe zan yarda ka taɓa ni? Abin da kenan a raina. A haka muka isa gida, babu wanda ya kuma magana a cikinmu. Tsabar na gaji, shi kuma maganar da na mishi ya sanya shi cikin nazari, yana kuma duba girman nauyin da ya rataye akan wuyar shi, haɗi da nauyin amanar da aka bashi. Muna isa gidan na ɗauko karena da taddina na shige cikin gidan. Lamisa muka fara cin karo da ita. Kallon hannuna ta yi, na kashe mata ido ɗaya tare da ɗaga mata gira ɗaya. Ajiye loki na yi cikin kujerun falon na ce, Sit down. If anybody find your trouble, just ka ce hin kafa ka cire ka ajiye. Wallahi sai kin fitar min da shi gidan nan, tsabar iskanci, uwar me zaki yi da kare kina karere? Iya kwaso mana kare gida, zaki fitar da shi ko sai na bashi guba ya ci? Ai kuwa na rantse da Allah aljani dan tsuntsu ba zai ƙyale ki ba, dan karen shi ne, kin san haduwar mu da ke. Na gaya mata ina zaro mata ido. Wallahi sai na ci mutuncin ki. Haha, ni kuma yanzu zan sanya kare na ya ci mutuncinki. Ɗaukar yoyo na yi na wurga inda take, aikuwa ɗan wofin kare ya tafi da gudu ya je kamawa. Ai ta fantsala a guje, shi ko ya ɗauka wasa ne ya bi ta a guje ina son kama bazar rigarta. Ina zaune sai dariya nake har yaya Amidu ya shigo da kayan hannun shi. Karɓa na yi muka wuce kicin ina bashi labarin matar shi da kare. Subhanallah, kuma kika bar shi yana bin ta?
Ya kafe ni da ido. Kwarjini ya yi min tare da cika min ido. Na ce, ki min shiru, ke wace irin muguwa ce? Me yasa burin ki bai wuce ki sanya ta damuwa ba ne? Kin sa ni na siyo miki kare, ashe ke damuwar ki matata. To wallahi sai ya fita a gidan nan yanzu ba an jima ba, ki ɗauko shi na ce. A tsorace na fita na je na kamo shi ina kuka, na kawo mishi karen. Fitar man da shi a gida, kuka na ƙara sosai, ina tafiya ina kuka. Ko da na fito waje, zama na yi abina da karena a cinyata a kujeran shan iska na gidan. Shi da ya gama faɗar shi gurin matar shi ya wuce, sam ya manta da batuna. Ina zaune a gurin har muka fara barci, yana cin yana fama da sugular shi. Da ƙyar ya fito har ya shiga wanka, kawai sai a lokacin ya tuna ko ina ɗaki na. Da sauri ya sauko daga sama ya nufi ɗaki na, yana buɗewa ya ga bana ciki, ga kayan da muka dawo da shi a falo. Fita yayi waje yana nema na, tun ya hango ni zaune muna ta zuba gyangyaɗi. Yana zuwa abin da ya fara shine ɗaga karen daga cinyata ya kai cikin gida, ya ajiye min shi a ɗaki na. Cikin tafiyar shi mai cike da kuzari ya iso gare ni. Durƙusawa yayi yana kallon yadda na tsuke bakina. Haɗiye yawu yayi sannan ya kai yatsar shi saman lips ɗina ya shafa. Wani irin kasala ce ta sauko mishi. A hankali ya furta cewa, na yi ƙoƙari Lamisi, ga nan zuwa gare ki. Ɗauka ta yi ya nufi cikin gidan da ni. Gyara kwanciya ta na yi tare da saƙala mishi hannuna a wuyar shi. Ina shiga falon ya tadda Lamisa tsaye tana kallon shi. Kishi ya gama rufe mata ido kamar za ta yi hauka, ta ce, Honi, tunda muke da kai baka taɓa ɗauka ta ba. Kai ko ranar farkon mu na amarci baka ɗauke ni ba, duk da ka fi kowa sanin yadda ka same ni. Amma shine kake ɗaukar yarinyar da ba matarka ba. Jan kuka ta yi cikin damuwa da baƙin ciki ta ci gaba da cewa, tsabar rashin tsoron Allah, ka ɗauko balagaggiya akan hannunka. Wallahi idan ban kassara fara ba shegiya uwata da ubana suka haife ni. Ko kallonta bai yi bai wuce ɗaki da ni ya kwantar da ni. Ai tun da ya kwantar da ni ya dawo suka kwana suna rigima. Da safe ya samu ya shawo kanta kafin ya fita, dan sai da na gama mishi abin karyawa na koma na kwanta. Ina barci na ji ana ta hayaniya. Fitowa na yi na ga wasu 'yan mata dogaye da su. Da yake daga ni sai dogon wando blue black sai farin shirt mai hoton hat a ƙirjin shi. Gashi na a hautsina kamar an yi yaƙi a kaina. Zuba min ido suka yi cike da mamaki, ban yi tsammanin suna jin Hausa ba domin ba su min kama da yaren Hausa ba. Ke, ina kika samo mai kyau sosai haka? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, kanwar Amida ce aka kakkaɓa mishi muka zo. Gaskiya yarinyar ta yi min, ina jin sun na yi wucewa ta kicin abina dan ban son kallon ƙurilla. Lamsi, uban waye ya baki shawaran kawo wannan yarinyar bayan kina kallon yadda take kina hauka ne zaki bar ta a gidanki? Murmushi ta yi sannan ta ce, iyayen shi suka haɗa ni da ita, kuma kin san honi da bin iyaye shi yasa bai Musa ba. Muka taho da ita, ga ta bata da kunya, kullum faɗa suke dan haɗu like water ne fire. Amma an yi babban mahaukaciya, uban waye gaya miki dan ba sa shiri zai hana komi? Ina ruwan rashin shirin su bayan ko ta wani hali zai iya mallakar ta? Kai wannan ma ba zai taɓa faruwa ba domin ko ya gaya min ba zai taɓa min kishiya ba. Asali ma baya ƙaunar yarinyar, mai zai yi da ita? Na san halin honi, ba kowace irin mace yake so ba. Kallon sakar ya saka mata wacce bata san halin maza ba. Hediya, wannan mahaukaciyar ba za ta gane ba. Sau nawa maza suna wa mata alƙawari suna saɓawa? Ki dubi yadda yarinyar ta fito babu brace a cikin rigarta. Normal natural, babu wani abu, sannan dubi gashin ta mana. Kai Shahida, me a cikin halittar jikinta? Na gani ma ina da komai daidai ai. Cikin masifa wata daga cikin matan ta ce, Fukiyu banza wawiya, wallahi yarinyar nan da kike gani nan da shekara 1 wallahi idan baki da gaske ba za ki gane wa Amidat ba. Tun wuri ki san yadda za ki shiga tsakanin su. Wannan zancen banza ne da za ta saye shi da tuntuni ya juya min baya, yarinyar da ya maida ita kuku. Haha, daga kuku sai gyaran ɗaki, daga ɗaki sai zuwa bawa bed haƙƙin shi. Wawiya, ina nuna miki annabi kina rintsa idanunki. Sai miki aka yi zai ci gaba da zama ne yana kwasar abincin da mai daɗi ba tare da ya nemi aurenta ba ne? Cikin fusata ta kalle mai magana ta ce, Shukura, wannan wani irin mungun fata ne. Na gaya muku honi ya yi min alƙawarin ba zai taɓa min kishiya ba. Ke ko kallon arziki baya yi wa yarinyar. Idan kuna ganin ƙarya ne ku kira ta ku je. Dariya suka saka mata tare da nuna mata. Ɗaya ta ce, amma na yarda baki da hankali tun da gashi kin yarda da alƙawarin namiji. Shawara za mu baki, idan kin yi karatun ta nutsu ohonki, idan baki ba ke kika sani. Ki yi ƙoƙarin cusa yarinyar tsanar mijinki, domin idan baki yi haka ba kina ji kina gani za a kawo miki ta a matsayin kishiya, kuma ki yi haƙuri da ita. Babban abu kazan kaza. Ke fari zo nan, kin ji Jamima, kin ga haukar nata ko? Wace miki haka zaki ƙwace mijinki? Kawai ki shiru. Shukura ta yi tana kallo na. Murmushi na ina kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan na ce, gani hamshakiya mandiya. Kura min ido suka yi kafin ɗaya cikin su ta ce, baki da tarbiyya ne? Wani irin kallo na mata kafin na kawai da kaina cikin munkun turanci na mai iya aika mutum lahira ko bai shirya ba. Hehe, you guess you defined my trouble. Tare da wannan mai bakin kamar na angon akuya. I swear, if you guess let me enter my room, za ku ga abin da Loki zai muku. Basu kat mutane, juyawa ne na shige ɗaki na tun sai ga ni da ɗan kare na. Cikin jin haushi na ce, kai Loki, go and kate everybody like. Aiko na wurga mishi yoyo dan banza, sai gashi ya gigita mata a falon sai faɗuwa suke. Na koma kicin na ɗauko tea na zauna ina sha, shi kuma Loki yana ba wa mata kashi. Duk yadda na so yin fuska kar na yi dariya sai da na yi, saboda yadda mata suke ihu. Kamar daga sama sai ga yaya Amidu, tsoro ne ya kama ni, da gudu na shige ɗaki na na saka ki. Bai bi ta kansu ba, ya ɗauki ɗan karen ya fita da shi sannan ya dawo. Ina saman gado na rufe kaina da rabe jikina na rawa. Wucewa ɗakin shi matar shi ta bayan shi tana gaya mishi abin da na yi musu. Ƙura mata ido yayi cikin takaici ya ce, ba na raba ki da su Hediya ba, ba na hana ki hulɗa da su ba, na ce miki ke kina da bambanci da su amma baki ji ba. To wallahi kin ji na gaya miki, na kuma ganin kafar wata a cikin su sai na saba miki. Haba ina ba zai sabu ba, ƙawaye na ne kuma tare ka gan mu, babu yadda zaka raba mu, ni dai ka ja wa Jalal kunne, in ba haka ba ran kowa zai ɓaci. Ai Jal ita ce daidai da ke, tunda ni ban isa da ke ba ita ta isa da ke. Sakarya, zaki fita ko sai na ɓata miki rai? Fu ta fito, tana fita ɗakin ta ta shiga ta yi ta ɗiban kayanta a turoli ta fita. A bakin ƙofa suka haɗu da shi. Na da hannun shi a ƙirji ce, kina nufin yaji zaki a gidana ni Amidu Daula zaki saka kafa ki bar min gida? Hun. Murmushin takaici yayi sannan ya kura mata ido ce, fitarki a gidan nan zai rushe duk wani damar da naki, zai lalata miki duk wata dagiyar da kika gina. Wallahi ba zan bi ki ba kuma ba zan taɓa saurara miki ba. Allah shi kaɗai nake bauta, to na rantse da shi kina fita kin fita a cikin gidan nan da rayuwata kenan har abada, sai ki zaɓa ni ko ƙawayen da kika aura. Amidu, ni kake gaya wa magana? A gaban ƙawayena dan ka samu karuwa kana lalata shine zaka min wulakanci? Tsakaninka da Allah ya sharabanka da ka bani haƙƙina. Wani irin baƙin ciki ne ya kama shi kamar ya rufe ta da duka. Cikin fadar da ta sa ni fitowa ina raba idanu ya fara magana. Sau nawa ina bin kiki bani haƙƙina kina cewa sai na baki kuɗi, da yake bani magana shine ke bari ki nuna wa ƙawayenki ki isasshiya ce, kin fi ƙarfin mijinki ko? To haka ma yayi kyau. Zaɓi ya rage miki, idan kin so ki bi su, idan yayi miki ki zauna. Yana gama faɗar haka ya taho inda nake, ya kalle ni cikin masifa ya rufe ni nema. Wallahi na kuma ganin ki babu hijab sai na zane ki. Wuce ki shirya, ina jiran ki a waje. Wuce shi na yi cike da tsoro sannan ya koma kan matan ya zuba masa ido. Idan na dawo na kira ɗan karen nan, tabbas za ku rasa sukuni a rayuwarku. Salon alin ku fice min daga gida ko na sanya Loki ya muku tsiya son raina. Tun bai gama faɗa ba sun dafa baka ganin komai a falon a daidai lokacin da na fito kenan. Juyawa yayi gare ni a zafafe kamar wani mayunwaci zaki ya ƙure ni har bango. Maƙurewa na yi cike da tsoro. Idan na kuma samun ki da wannan shigar sai na cinye ki ɗanye. Awo, ana cin mutum ɗanye ne? Na wurga mishi tambayar. Rigo hannu na yi muka fita, bai kuma ce min komai ba har muka shiga motar. Muna tafiya amma hannunmu a haɗe da juna yake. Janye hannun na yi cikin jin ba daɗi na ce, ni ba ni son haka yaya Amidu. Dafa arms ɗin shi yayi, ƙura min ido yayi cikin ɗaurewar fuskar shi. Yaya Amidu, mami na yadda na yi maganar sai da tsigar jikin shi ya miƙe. Janye hannu na yi cikin natsuwa sannan ya ce, ina tuƙe kuma kin san yau baki na za su zo. Zan kai ki makaranta ne, na gama komai saura ki ce ake buƙatar gani. Kau da kaina na yi ina kallon waje. Ni ka kira min mami na. Bai bi ta kaina ba har muka isa makarantar Maxwell International Secondary School Madrid. Nan muka isa tun kafin mu shiga. Tsayawa na yi ina kallon makarantar. A hankali na fito daga motar. Ai kuwa bai ga ɗalibai maza da mata sun zo ɗaukar hoto da shi kasancewar shi ɗan ƙwallo. Komawa cikin mota ne na zauna a bina ne kamar bana gudun. Maganar gaskiya raina ya ɓaci, musamman da na ga wata ta rungume shi, sai na ji ko gani bana yi. Haushi suka bani na fashe da kuka. Duk da na san ba zai taɓa yarda ya aure ni ba, amma a matsayin shi na yaya kuma wanda yake da matsayin uba a gare ni, dole na ji ciwon rungume shi da waccan arniyar ta yi. Ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Yarinyar sai kuma shiga take.
Balla murfin motar na yi, na fito da gudu na ture ta. Cikin kuka na kare shi da bayana, ina nuna musu yatsa, kwalla na zubo min. "Stay away for him. It's belong to me. Pop and after. If I saw you dare touch him, I will kill you. Amidu is belong to me, please." Juyawa na yi na shige jikin shi ina kuka, sai ya rasa yadda zai yi dan ya ji kunya. Watsewa suka yi baki ɗaya, da yake Turawa ne masu matuƙar wayewa. Ba su ƙananun magana ba, sai ma burge su da na yi. Farisa ya kira sunana in cool voice. "Yaya, mu je gida, na fasa zuwa makarantar ma." Dago kai na yi cikin nutsuwa. "Dama rashin kunya ce yasa kike wannan mungun turancin. Farisa, kina so na ne?" Haba, ina kawai na ga abin ne babu addini a cikin rungume ka da take. Ni kuma na ji haushin haka, but don't worry, zaka iya ci gaba da hidimarka, amma in my front I can't take it anymore because I can't control myself. Idan na ga wata mace za ta raɓe ka, Lamisa ce bani jin haushinta ko kaɗan. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Tsayin wani lokaci kika ɗauka kina jin English haka?" Janye jikina na yi sannan na ce, I can't set ga lokacin, amma na san dai tun daga class 5 zuwa JSS 1 nakan yi da friends ɗina, ganin babu mai nuna wani jin daɗi idan na yi wancan turancin sai mami da baffa na, sai na ga to me na yi wani burgewa na nunawa duniya ina ji, na bar abuna ci gaba da cin uban turancin. I hope you understand. Finciko ne yi tare da rungume ni yana dariya, amma ina jin mutumin yana taɓa burodi na. Maki hannun shi na yi cikin jin haushi na ce, "Stop touch me, burodi. Ni ban san lokacin da na taɓa ba, mu je kar mu zama sailai a cikin makarantar ku." Ashe duk wannan abin da muke ɗalibai sun ɗauka a wayarsu suna watsawa. A bisa al'adar ƙasar akan ɗauki bidiyon masoya wanda suka nuna soyayyarsu a fili a saka a wani couples, ko masu aure ko marasa aure, matakar za su fito su nuna soyayyarsu a fili, to za a gayyace su wani fati don a karrama su. Sai gashi an ɗaura namu kafin zuwa ƙarshen sati a ga wanda suka fi mu, ni da shi ban sani ba. Ko da muka shiga cikin ofishin shugaban makarantar, yana zama suka gaisa cikin Spanish language. Mika mishi hannu yayi suka gaisa sannan ya ce, "Ina kwana sir? Ga yarinyar nan, sunanta Fara After Sham Dapchi." Gyaɗa kai yayi cikin jin daɗi ya ce, Kallo na yaya Amidu yayi sannan ya ce min, "Yana miki barka da zuwa ne. Barkan ki da zuwa Maxwell, da fatan zaki yi karatu sosai, sannan za mu kai ki aji huɗu na secondary." Murmushi na yi sannan na ce, "Na gode sosai, kuma zan yi abin da ya kawo ni." Kallon shugaban makarantar yayi sannan ya gaya mishi. Ɗaukar wata mutumin ya yi magana can. Sai ga wata mata ta shigo ta riƙe hannuna muka fita. Mai da hankali kan shugaban makarantar yaya Amidu yayi sannan ya ce, "Haba yallaɓai, waye bai san ka ba a cikin ƙasar nan? Aiko cewa kai a bata ajinta ita kaɗai za mu ware mata, balle kuma an ga kome." Miƙe waye tare da miƙa mishi hannu suka gaisa sannan ya fito. Sanye da uniform ɗin nake, rigar dark blue, sai white shirt mai dogon hannu, sai skirt wanda na saka leggings a cikin skirt, sai hula dark blue, sai jakar makarantar shi ma dark blue da farin safa tare da dark blue, takalmi na boot shi ma dark blue. Ina fitowa sai murmusawa nake, juyawa na yi cikin jin daɗi na ce, "How I look?" "You look pretty." Dariya na yi sannan na je na ɗaura kaina akan kafaɗar shi na ce, "Thank you." Kallon shi na yi cikin dariya na ce, "Meye ma'anar abin da ka faɗa?" "Idan aka kwana biyu zaki san meye na gaya miki, domin Spanish ne." Gyaɗa mishi kai na yi sannan ya riƙe hannu na yi har inda matar ta kai ni wani ƙofa. Sun kuyowa yi daidai fuska na. Ware idanu ne kafin na yi magana ya sumbaci baki na sannan ya ɗago kai, "Don Allah kar ki wasa da maza, babu ruwanki da su. Idan kuma na kama ki da wani laifi zan nemi yarinyar can da ta rungume ni tam." Rufe mishi baki na yi cikin jin haushi na ce, "Lallai zaka shiga wuta, to haramun ne kuma sai na ci mutuncinta." Saboda me yasa? Saboda na tsani yar banza da goshinta irin nawa, sai na kwakula idanunta. Dariya yake ya sanya tare da riƙe ƙuguna da hannun shi duka biyu ya ce, "Rayuwa ta sadaukarwa ce gare ki, da fatan zaki nutsu ki ba mara kunya. Idan kika kunyata ni tarwatsewa rayuwa ta za ta yi." Rufe mashi baki ne cikin murmushi na ce, "Ba zan baka kunya ba. Ki shiga, an fara karatu, banda wancan turancin dan Allah." Gyaɗa mishi kai na yi har na shiga ajin sai na ji ba zan iya tako ɗaya ba tare da na kalle shi ba. Na kuma wurgo mishi tambayar da take bakina. Ina jin takun shi da sauri na fito daga ajin cikin ɗaga murya ce, "Yaya." Tsayawa yayi cak, da gudu nake bayan shi na ce, "Me yasa kake ta farin ciki yau?" Jiyowa ya cikin ƙwarin gwiwa, "Tambaya kike?"
Murmushi yayi sannan ya ce, ki yi tunanin mintuna 40 da suka wuce a yau a cikin rayuwarmu, miye ya faru? In dai kika tuno to shine yasa na farin ciki. Oke, na zata wani abu ne, sai na dawo. Na juya abuna don ban fahimci meye na yi ba. Wancan mintunan da suka wuce, sakarya iri na kowa yana riƙe abu mai muhimmanci amma ban da ni. Sai a bayi sannan ya ce, Microzone. Ina na san yana yi, ni dai na shiga class na zauna ina kallon malamin English yana koyarwa. Da yake rayuwar can daban ne da can, saboda babu ruwan wani da wani. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.